نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 21 ga watan Zulhijja shekara ta 1426 bayan hijira, kuma 21 ga watan 1 shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Babul afwi wal irad anil jahilin. Babul afwi wal irad anil jahilin, babin da yake magana dangane da afwa da kuma kawar da kai daga jahilai. Abin nufi, idan wani wanda yake wauta ya maka magana ta wauta, ka kawar da kai, karkace sai ka rama. Wannan babi zai kawo ayoyi ne da hadisai waɗanda suke magana akan mutum ya zama mai afuwa idan an yi masa abu, ko da yana da ikon ramawa, kare ce sai ya rama. Sannan kuma babin zai kawo ayoyi da hadisai da suke nuna idan mutane suka yi maka wauta, to ka kawar da kai, ka ƙyale su, kar ka rama da wauta irin ta su. In sun yi wauta, kai sai ka yi abin da ya dace da hankali da abin da ya dace da sanin ya kamata. Domin lafazin aljahalu yana ɗaukar ma'anar rashin ilimi, yana ɗaukar ma'anar kuma wauta. Kai Sa'idu, me kake ne? قال الله تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وقال تعالى: فاصفح الصفح الجميل. وقال تعالى: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. وقال تعالى: والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال تعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin ƙarshe-ƙarshen suratul Araf, ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: khudhil afwa, wato ka riki afuwa ta zanto ita ce ɗabi'arka. Ka riki afuwa da rangwame, a yi maka abu sai ka yi afuwa ka yafe, riki wannan a matsayin ɗabi'arka. Wa amur bil urfi, kuma ka yi umarni da kyakkyawan abu. Duk abin da yake kyakkyawa ka rinka yin umarni da a yi shi, magana ce ko aiki. Sannan wa a'rid anil jahilin, ka kawar da kai daga masu wauta idan sun maka wauta. Idan mutum ya faɗa ma bakar magana, kar ka rama da bakar magana. Idan mutum ya zage ka, kar ka rama da zagi. Idan mutum ya faɗi magana da bata dace ba, kar ka rama da wanda bata dace ba, sai ka kawar da kai, ka ji kamar baka ji ba, ka gani kamar baka gani ba. Wannan su ne wato shika-shikai na ɗabi'u na gari. A wata fassara da malamai cewa ayar sun ce khuzil afwa, abin nufi riƙi abin da ya ragowa na dukiyar mutane, domin al'afu shine alfadilu min kulli shay, rara, abin da ya karu akan buƙatar ka ko ya karu akan buƙata ta shine al'afu. To idan zaka karɓi sadaka a hannun mutane dan ka mika ta ga hannun talakawa, to ka karɓi abin da yake rarar dukiyarsu. Wanda baya da rara, abin da yake da shi cin rannan ne shi da iyalinsa, kaga ba magana a karɓi sadaka a hannunsa kenan. To kaga al'afu ya zamanto alfadil, abin da yake rara. Haka waɗansu malaman tafsiri suka fassara ayar. Amma da ɗaukan al'afu a matsayin shine wato rangwame ko afuwa, to kuma waɗansu malaman tafsiri sun fassara ayar da haka. Wa qala ta'ala: fasfahi as-safha al-jamil. Allah madaukakin sarki ya faɗa a ƙarshe ƙarshen suratul Hijri ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya ce: fasfahi as-safha al-jamil, ka kawar da kai kyakkyawan kawar da kai. Ma'ana a yi maka abin da ba daidai ba sai ka kawar da kai, ba da nufin cewa ka kullaci mutum a zuci dan karama nan gaba ba, a'a, ta yadda ka yafe masa ba za ka sake dawowa ta kan abin ba, shine kyakkyawan kawar da kai. Wa qala ta'ala: wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah maɗaukaki ya faɗa cikin suratul Nur, ya ce mutane su riƙa afuwa, su riƙa kawar da kai da yafewa mana. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba kwa so Ubangiji ya gafarta muku? Abin nufi, idan kuna son Allah ya gafarta muku, to ku gafarta wa waɗanda suka yi muku laifi. Idan kuna son Allah ya yafe muku yayin da kuka yi zunubi, to kuma ku yafe wa waɗanda suka yi muku ba daidai ba. Daidai da faɗin Allah ta faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam: irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Matakar kana buƙatar rahamar Ubangiji, to sai ka ji kai ga bayansa, shi kuma sai ya ji kanka.
Ma'ana in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. To kuma haka nan gurin wal ya'fu wal yasfahu, ya kamata mana su zama masu afuwa, su zanto masu kawar da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Wa qala ta'ala wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya faɗa a cikin suratu Ali Imran da yake kidayar halaye na ɗabi'u na gari na mutane na gari, ya ce wal afina anin nas, da masu yin afuwa game da mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani, masu kyautayi. Wa qala ta'ala wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Ubangiji ta'ala ya ce lallai wanda ya zama mai haƙuri, wa ghafara, kuma ya zanto mai yafewa idan an masa ba daidai ba, inna zalika min azmi al-umur, hakan da yake yana daga cikin manya-manyan lamurra waɗanda sai mai ƙwazo da himma nake iya yin su cikin bayi na gari, haƙuri tare da yafewa. Al-imam an-nawawi ya ce wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a cikin wannan babi na afuwa ga mutane da rangwame suna da yawa kuma sanannu ne a cikin Alkur'ani. Abin da yake so ya ce, abin da na kawo muku na ayoyi ɗin nan a yanzu ba wai dan su kaɗai ba ne ba ayoyin da suke da alaka da wannan mawdu'i a cikin Alkur'ani. A na kawo muku su ne a matsayin misali. Akwai waɗansu ayoyin daban ba wannan ba, dukkaninsu suna magana akan afuwa, suna magana akan yafewa ko rangwame ko kawar da kai daga jahilcin mai jahilci, daga wautar mai wauta. Suna da yawa irin waɗannan ayoyi. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟ قال: لقد لقيت من قومك، وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة، إذ عرضت نفسي على ابن عبد يليل ابن كلال هو ابن كلال، فلم يجبني إلى ما أردت، فانطلقت وأنا مهموم على وجهي، فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، فرفعت رأسي وإذا بسحابة قد أظلتني، فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام، فناداني فقال: إن الله تعالى قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، وقد بعث إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم. فناداني ملك الجبال فسلم علي، ثم قال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك لك وأنا ملك الجبال، وقد بعثني ربي إليك لتأمرني بأمرك، فما شئت، إن شئت أطبقت عليهم الأخشبين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Ummuna Aisha ta ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Sha ko wani yini da ya taba shuɗe maka a tarihi wanda yake da tsanani sama da yinin da aka yi yaƙin Uhud cikin sa? Shin ka taba ganin wata rana wadda wannan ranar tsananinta a wurinka ya tsara tsananin da ka fuskanta a yaƙin Uhud? Aisha take tambayar manzo Allah wannan, tana son ta ji tarihin da'awa da tarihin gwagwarmaya da yada addinin musulunci. Qala, sai manzo Allah ce: laqad laqitu min qaumi, lalle kan na gamu da wahala daga mutanenki. Abin da yake nufi daga mutanenki Qurayshawa ko Larabawa. Laqad laqitu min qaumiki, ai shi din ma ba Qurayshi ne, shi din ma ba Larabe ne, amma ya jingina su zuwa gare ta dan kasancewar ta abokiyar maganarsa a lokacin. Laqad laqitu min qaumiki, hakika na game da abin da na game da shi a wajen mutanenki. Wa kana ashaddu ma laqitu minhum yawm al-aqaba, mafi tsananin abin da na fuskanta a wajen mutanenki to shine abin da na ci karo da shi a ranar al-aqaba. Idza aradtu nafsi ala ibn abd yalil ibn kulal, yayin da na tallata kaina da da'awata a wurin dan gidan Yalil ibn Abd Yalil, dan gidan Abd Yalil ibn Kulal, wato wani ne daga cikin shugabannin Larabawa cikin mutanen Ta'if, shugaba ne na mutanensa. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga mutanensa Qurayshawa sun kaurace mashi, sun kafirce wa da'awarsa, sai ce bari ya fita kauyuka ko ya sami waɗansu su an samu ta, bari ya fita waɗansu garurukan da ba Makka ba, don da Ta'if na ɗaya daga cikin mashahuran gari ko da lokacin jahiliya, ita take bin Makka wajen shuhura in dai a kusa da Makka din ne, tunda Madina ta yi nisa tsakaninta da Makka, amma Ta'if nisanta bai kai tsakaninta da Madina ba, an gane ko, idan an kwatanta ta da Makka. Saboda haka sai ya tallata kansa da da'awarsa wurin Ibn Abd Yalil Ibn Kulal, ya ce falam yujibni ila ma aradtu, bai an samun ba abin da na bukace shi ne ya shiga musulunci ya furta kalmar shahada. Fantalaktu wa ana mahmumun ala wajhi, sai na fita daga garin wa ana mahmumun, ina mai damuwa, ala wajhi, na kifa kai na kasa, ban ma san ina nake fuskanta ba saboda damuwa. Kawai manzon Allah tafiya yake amma bai san ina ya nufa ba. Falam astafiq illa wa ana bi qarni sa'alib, ban yi aune ba kawai sai na ganna a wurin da ake kina qarnu sa'alib, wanda tafiyar akwai tazara tsakanin Ta'if da wannan waje, ka iya cewa kamar daga nan zuwa wato ainihin Kura ko kamar daga nan zuwa Gwarzo. Manzo Allah ya shafe wannan tafiyar bai san ina yake nufa ba saboda damuwa. Dan mutanen Ta'if sun yi wasu abin da ba daidai ba, don lokacin da ya je garin, kamar yadda littafan sira suka ba da labari, ya shiga garin, duk wawayen garin sun gan shi, amma ba su yi masa komai ba tun da sun san cewa ya zo wajen shugabanninsu, suna jira su ga me za a ba shi ansa da shi, sannan ne za su ɗauki mataki. Ka san kullum mutane ba sa ɗaukan mataki sai irin wanda mala'u suka ɗauka. In mala'u sun ce abu Allah, yawanci sai duk gari kowa ya bi. Idan mala'u suka yi faɗa da da'awa kuma sai ka ga gari ana faɗa da da'awa. To saboda haka sai suka tsaya suna jira su ga me za su. Su kuma waɗannan mutane sai suka kirayi manzon Allah su karɓi bakoncin sa a cikin wata bukka. A daidai lokacin da ya je ya zauna dan ya tallata musu da'awarsa, a daidai lokacin a ce sun haɗa baki, wani ya je ya tara wawayen mutane, an kawo duwatsu an ajiye, sun yi sahu biyu, nan gefe ga mutane, nan gefe ga mutane, iyakacin ganin ka. Sai da ya shiga wajen gane da su, ya faɗi duk abin da zai faɗa na musulunci da abin da yake tafi da shi, suka kafirce masa, suka zure masa, kuma suka ce tashi bar musu garin su. Manzo Allah ya tashi ya fito a wannan lokaci yake tafiya tsakanin sahu biyu na mutane, dama da hagu, ko waɗanne suna jifan shi da dutse, jini na zuba a kansa, har ya fita daga garin Ta'if a cikin wannan yanayin. Kar ka manta yanzu baya da wurin koma, dan maka sun kore shi a lokacin, ya kuma ina za shi. Saboda haka tafiyar da yake ya kifa kai a ka bai san inda za shi ba, saboda damuwa, saboda tashin hankali. Har ya ci wancan adadi na wani kilomita masu yawa, kawai sai gashi ya gan shi a karnin sa'ali. To me zai faru daga nan? Yace farafatu ra'si, sai na daga kai da sama, wa idza ana bi sahabatin kada azallatni, kawai sai na ga wani girgije na mun inuwa. Fa nazartu, sai na sake dubawa cikin girgijen, fa idza fiha Jibril alaihi salam, sai ga mala'ika Jibril a cikin girgijen. Fa nadani, sai ya kira ni, fa qala, ya ce inna Allaha ta'ala qad sami'a qawla qaumika laka, Ubangiji ta'ala ya ga abin da mutanenka suka faɗa maka yayin da kake kiran su zuwa ga musulunci, mummunar ansar da suka faɗa maka Allah ya ji, wa ma raddu alaika, ya ji irin jawabin da suka baka, wa qad ba'atha ilayka malakal jibali lita'murahu bima shi'ta fihim, Allah ya turo maka mala'ikan da ke kula da duwatsu na duniya gaba ɗaya dan ka ba shi umarnin abin da kaga ya dace game da su. Ba su sun zajjefe ka da duwatsu kanana da hannunsu, to ga mala'ika ne na duwatsun gaba ɗaya, taskar duwatsu a hannunsa. Idan aka ce ɗauko dala ya ɗauko daga inda take, ya ce ɗauko Goron Dutse ya ɗauko, ya ce ɗauko dutsen Goza ya ɗauko, in an ce Uhudu zai ɗauko, in dutsen Zaranda zai ɗauka, daidai zai iya ɗauka. Littafin rufi ba ce ita. To dan Allah idan kai ne ka samu wannan damar akan yan adawar ka, ko wanda zai sha ruwa cikin su. Fanadani malakul jibal, sai mala'ikan duwatsu da kansa kuma yayi magana. Ai ta zama mala'ikan jibal ke magana a madadinsa. Fa sallama alayya, wato sai kira ni yayi mun sallama. Thumma qala, sannan ya ce ya Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika lak, Ubangiji ya ji zancen da mutanenka suka faɗa maka. Wa ana malakul jibal, ni ne mala'ikan da ke kula da duwatsu. Wa qad ba'athani rabbi ilaik, Allah ya turo ni zuwa gare ka, li ta'amurani bi amrika, dan kai mun umarni da irin umarninka da kake so a yi. Fa ma ita da abin da ka so, In shi'ita, in har ka ga dama, atbaqtu alaihim al-akhshabaini, sai in kifa duwatsun nan guda biyu da suka kewaye Makka a kansu, ko in kifa duwatsun da suka kewaye Ta'if kan Ta'if, ko mutanen Makka ko mutanen Ta'if, duk dai wanda kake so a kife su. Amma al-akhshabani waɗansu duwatsu ne guda biyu da suka kewaye Makka, in ka zo sai in kifa garin da su. An gane ko? Faqala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ta da mutan Allah tabbata gare shi sai bal arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahda la yushriku bihi shay'a. Bari abin da nake fata, Ubangiji ta'ala ya fitar daga cikin tsazan su wanda zai bauta masa shi kadai ba tare da ya haɗa shi da wani ba. Wato abin da nake fata, ko da su ba su musulunta ba, to a cikin ƴaƴansu da jikokinsu a samu wanda zai musulunta. Idan yanzu an halakar da su, to kaga kenan babu sauran wanda za a haifa kuma nan gaba. Amma a ƙyale su, cikin ƴaƴansu a samu wanda zai shiga cikin addinin musulunci zai taimaki wannan da'awa. Wato kaga manzo Allah yana da bu'udun nazar, hange na nesa, baka kallon abu na yanzu, amfanin yanzu kadai. Wato kakan kalli abu ne da faɗi, irin yadda manzo Allah ya kalli al'amura da faɗi. Da haka bai baiwa mala'ika damar a ɗauki wannan duwatsu a auka su akan waɗancan mutane ba, a'a, sai ya nemi cewa a yafe musu, dan a cikin ƴaƴansu da zurriyarsu a samu wanda zai bauta wa Allah ba zai haɗa shi da kowa ba. Kuma wannan shine abin da ya tabbata. Da ƙarshe aka samu cikin ƴaƴansu, cikin waɗanda suka fi kowa gaba ɗin, duk kowanne an samu ƴaƴansa da suka shiga musulunci. Abu Jahal yana daga cikin wanda suka fi kowa gaba, an samu ɗansa Ikrima ya zo ya shiga musulunci, ya zama cikin khairatul sahaba. Al-Walid ibn Mughira, cikin wanda suka fi kowa adawa da gaba, an samu ga ɗansa wato Khalid ibn al-Walid ya zama cikin zarata na addinin musulunci. Kaga dai abin da manzon Allah ya kyakkyawan fatan ya samu, to ya tabbata da. To wannan kuma da dama idan ka tafi gidayawa cikin mutanen Makka, wanda gidansu zaka samu da gida ne na adawa da da'awa, gida ne na adawa da addinin musulunci. To amma sai gashi daga ƙarshe a cikin ƴaƴan gidan, a cikin tsatson gidan, an samu wanda suka fi kowa kuma bayar da taimako game da da'awa ta addinin musulunci. To wannan darasi ne ba ƙarami ba ga dukkan da'iya, ga dukkan mai wa'azi, ga dukkan mai faɗakarwa. A kowace ƙasa ka samu kanka, a kowane gari ka samu kanka, a kowace masarauta, ko da mutanen da adawa da da'awarka, to kai ya zanto kana da kyakkyawan fata, kana da fatin tunani lokacin da kake da'awa. Ba lalle ba ne wannan wanda kake kira kake masa magana ya zanto shi zai ansa maka. Kila cikin ƴaƴansa ne, kila cikin matansa ne, kila cikin jikokinsa ne za a samu wanda za su karɓi wannan da'awar. Ba lalle ba ne shi kai din shi ka fuskanta da da'awar, amma kuma Ubangiji ta Allah kila kuma ya kaddara shi ba zai yadda ba, sai daga cikin ƴaƴansa ne za a samu wanda zai yadda. Ina fata an fahimta. To kaga wannan yana da kyau lokacin da mutum ke da'awa ya kalli abu da fatan sa irin haka. Kar mutum ya kalli abu ta kai, domin duk wanda ya ga ya zo yana ya da da'awa, an yi adawa da shi, an sa shi a gaba, ana kai masa shari, ana ƙoƙarin wanda ba daidai ba, kila sai ya zafi da yi mummunar addu'a kan wanda suke masa haka, cewa Allah Allah ka su, Allah dammara su, Allah yi musu kaza da kaza. To wannan ba dare ba ne mai da'awa yayi irin wannan garaja. Ya kamata ya fada da cewa Ubangiji ta'ala ka arzuta mu da wanda zai taimaki wannan da'awa, wanda zai taimaki addinin ka. To sai ya ga cewa cikin wanda suke adawa da kai, a cikin yayansu an samu waɗanda wato ainihin kuma sun riga sun fahimci da'awa kuma za su tafi tare da da'awa. Wannan dai shine muhimmin abu da ya kamata mu fahimta. Malati al-akshabani al-jabalan al-muhitan bi Makka. Abinda ake kira al-akshabani wadansu duwatsu guda biyu da suka kewaye Makka. Yana nufin Makka dafa. Makka yanzu kam ai tafi ƙarfin wannan duwatsun guda biyu, ta nan kasu so nawa girma. Wal akshab huwa al-jabal al-ghalis, babban dutse shine ake kira al-akshab a larabci. Wa anha qalat ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شيئا قط بيده ولا امرأة ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله، وما نيل منه شيء قط فينتقم من صاحبه إلا أن ينتهك شيء من محارم الله تعالى فينتقم لله تعالى. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga umma na Aisha, Allah ta kare da gare ta, tace ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shay'an qattu bi yadihi, tunda annabi yake bai taba dukan wani abu ba da hannunsa, wala mar'atan, bai taba dukan mace ba, wala khadiman, bai taba dukan yaron gida ko bawa ba, illa an yujahida fi sabilillah, sai fa a fagen fama lokacin da ake yin jihadi, to a nan gurin kam manzo Allah ya yaki mazaje. Wa ma nila minhu shay'un qattu fayantakima min sahibihi, ba a taba ci masa mutunci ko ci masa fuska ba tun da yake, Sannan kuma yayi ƙoƙarin ɗaukar fansa game da wanda ya masa haka. Illa an yunta haka shay'un min maharimillahi ta'ala, sai fa idan mutum ya keta wata alfarma ta Allah madaukakin sarki, ya yi wa Allah ƙarya, ya faɗo wani abu ba dare ba cikin addinin musulunci, fa yantaqimu lillahi ta'ala, sai manzon Allah ya fushi ya ɗauki fansa dan saboda an keta alfarmar Ubangiji, alfarma ta addinin musulunci. To kaga wannan halayya ce wanda ta kai makwara. Da haka aka ce ko da zaka ce baka kalli annabi sallallahu alaihi wa sallama wata ɓangaren annabta da manzanci, mutuntakarsa kadai ya tsara kowane mutum hali na gari. Ko da ba wahayi ya tsara mutane kirki sallallahu alaihi wa sallam. Ko da babu annabta ya tsara sauran mutane kirki, halaye ma na gama garin mutane ya tsara su. To balantana kuma ga wahayi, ga annabta, ga manzanci. Ina ba ta fahimta. Da haka babu wanda rayuwarsa take zama abin koyi a wurin dukkan mutane irin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas radiyallahu anhu, wancan hadisi Muslim ne ruwaito shi kamar yadda wancan na farko ko muttafaqun alaihi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kuntu amshi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas dan Malik ya ce na kasance ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa alaihi burdun najraniyun, yana da wani gwado irin dan garin Najran, wato sananne ne a wancan lokaci. A ce gwado irin dan gari kaza, tufafi irin dan gari kaza, kaza irin dan gari kaza, gwargwadon yadda ya shahara. Ko mu wani gurin ai zaka ga an jingina wani abu zuwa wani gari, ko tufafi ko abinci ko wani abu. Ina fata fahimta. Ghalizul hashiya, wannan gwadon yana da geza wadda take mai kaushi mai kauri. Fa adrakahu arabiyyun, sai wani mutumin kawai ya zo ya bi annabi ya riske shi a hanya. Fa jabazahu birdaihi, ya kama wannan gwadon ya finciko shi ya jawo shi. Jabzatan shadida, da wanda yake mai tsanani, fincika mai tsanani. Ana zai ce fa nazartu ila safhati atiqin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na lura da fatar wuyan annabi a nan gurin. Wa kad asarat biha hashiyatu rida, gezar wannan gwado ta riga ta yi gurbi a wurin saboda yadda balaraban kawai nan ya finciko shi jaji. Min shiddati jabzatihi, saboda tsananin fincikar da yawa wannan gwado. Sun maƙala, sannan bayan yayi hakan sai ce ya Muhammad murli min malillahi alladhi indak, ya kai Muhammad kai umarni a bani dukiyar Allah da ke hannunka. Sadaka da aka kawo kai umarni ka cewa masu ajiya ka faɗa su to kifa in an tashi rabo kar a manta da ni. Ka ji fa zuwa yi tambayi annabi amma ya masa wannan jafa'i. Faltafata ilaihi, sai manzon Allah ya waiwaya ya kalle shi. Fa dhahika, sai manzon Allah ya dariya. Thumma amara lahu bi atan, sannan ya umarni ce ku bashi kaza, ku bashi kaza, ku bashi kaza. Muttafaqun alaihi. Yanzu wannan kar ka kwatanta wannan da kowa, ka kwatanta da ba ya wani annabi ko wani wali ko shehi ba, ka samu wani mai dan ƙaramin mulki ko ka ce wani hakimi a masarautarsa, kar ma ka je kan maganar sarki, ka dan finciko shi ka ce na ji an ce ranka sai kana cikin kwamitin zakka, ina ka so na, ko ka samu wani chairman da local government ko kansila ka finciko shi, ko wani dan majalisa, ba ma a je maganar zuwa gwamna ba, yaya abin zai zama? Labarin zai zama daban. To amma manzo sallallahu alaihi wasallam dan saboda juriyarsa sai ya kasance ya haɗiye abin. Da makar ku manta ire-iren waɗannan mutane ɗaiɗaiku ne a lokacin annabi masu irin wannan halayyar. Shi yasa kullum za a tashi ambaton za ga an ce ja'a arabiyun. Kwanaki can mun karanta wanda ya bawali a fitsari, kaga shi ma an ce a arabiyun, galibi mazauna karkara ne wanda su kuma suna nesa da inda ilimi yake. Nassin alqur'ani ma aya cikin suratul tauba ta nuna haka. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasul. Wato mazauna karkara akan samu kafirci da yawa a wajen su tun lokacin annabi, akan samu nifaka, sannan kuma su suka fi kowa cancantar kar su gane me aka saukarwa annabi, saboda suna nesa alqur'ani. Idan ya zanto cewa ayar canja alƙibla ta sauka a Madina lokacin la'asar, amma ga waɗansu mutane a garin Kuba bayan garin Madina a lokacin ɗan wuri ne taki, ba su samu labari ba har sai da asubahi. To ina ga wanda yake nesa da wannan wurin, shi kuma sai yaushe zai ji? Kafin ilimi ya je wajen yana daɗewa. Ina fata an fahimta. Amma sahabbai waɗanda suke tare da annabi a Madina ba za a gamsu da irin wannan halayyar ba.
Asali su suka fi kowa girmama annabi, dan annabi yana nuna irin yadda suke girmama annabi, ta yadda idan annabi na magana sallallahu alaihi wa sallam za ga kowa ya yi shiru, kai ka ce anna ala ru'usihim at-tayr, kowa akwai tsuntsu a kan shi. Ka kaddara irin natsuwar da zaka yi idan tsuntsu ya dira akan ka ko baka san tsuntsun ya tashi, wata irin natsuwa zaka yi? To irin wannan natsuwar sahabbai suke a gaban manzon Allah. Idan yana cikin magana ba sa yin magana, sai su yi shiru. Wa idza sakata takallamu, in yayi shiru sannan kuma sai su ba da jawabi. Ka duba lokacin da aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi, yadda Sabit ibn Qais ibn Shammas, tunda mutum ne mai babban murya, ya ji aya ta ce kar ku daga murya a gaban annabi. Shi ko ba da zai daga murya, bai daga murya ba tunda halittarsa ne, sai ya zauna a gida daina fitowa dan gudun kare fito ya zo gaban annabi yayi magana da ta fita annabi ɗauka kowa sama, Allah ya rushe aikin sa, tunda Allah sai an taba ba amarukum antum la tashurun. Har sai da annabi ya aika ya ce ai a ce ya ci gaba da zuwa, ai shi dan aljanna ne, ai shi yana cikin yan aljanna. Aka bar wannan tabbacin. Wannan dai abin da nake so in ce shine ɗaiɗaiku ne, shawaz ne, ko kuma ka ce nadir ne. Akwai nudura wajen samuwar ɗaiɗaikun mutane waɗanda za su yi wa annabi irin wannan. Dan ire-iren wannan ne sai yan shi'a suke fage su ce to kun ga sahabban da kuke cewa mutanen kirki ne, ɗaya ma ya wani ya take annabi, wani ya takumo annabi, wani ya tukwalar annabi, su rinka faɗin magana irin wannan da wauta da rashin hankali da rashin ilimi. Ina fata an fahimta. Na farko da an ce me a arabi kuntu amshi ma sallallahu alaihi burdun najraniyan galiz laja fa adrakahu a arabiyun, wani mutum can cikin mazauna karkara wanda ba a Madina yake ba, wanda kuma dama Allah ya nuna mana cewa ajzu da Allah ya lamu da ma anzalallahu ala rasuli. Su ma ba shi a ganin shi bai komai ba, saboda jahilcin sa bai yi wa annabi komai ba, shi a wajen sa bai yi wani laifi ba, baya jin ba wai yayi mana da nufin ya motsa annabi ko shi mutuncin sa, shi haka ake yi a garin su in za a yi magana. To kaga ya zaka da shi. Wato dai nassoshi na shari'a suna buƙatar kyakkyawar fahimta da karanta tarihin musulunci kafin mutum ya fassara su da son zuciyarsa ko ganin damarsa. Ina jin kun fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu قال كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. حديث يا تبتر عبد الله بن مسعود الله قال da gare shi ya ce ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanzu ɗin nan gani ina kallon annabi tsira da mutum tabbata gare shi, yake faɗawa ɗaliban da suke karatu a wajensa, kai ka ce yanzu ga annabi nan a gabana ina hango shi, yahki nabiyya min al-anbiya, yana hikaito mana wani annabi cikin annabawan da suka wuce baya, salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira da mutum Allah ya tabbata gare su, darabahu qaumuhu fa admauhu, mutanen sun yi masa duka har suka fitar da jini a jikinsa shi annabin, wa huwa yamsahu dama an wajhihi, gashi yana shafe jinin a fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka gafarta wa mutane na dan ba su san alherin da na zo musu da shi ba ne ba, sun jahilci alherin da na zo musu da shi na da'awa na musulunci, shi yasa suka yi wannan ta'addanci, doka haka fitar mun da shi. Kaga wannan na nuna hankurin annabawa, annabi ne cikin annabawa aka yi masa duka har jini ya fita daga jikinsa. Kaga kenan duk abin da za mu ji ko za mu gani yanzu abu ne mai sauƙi akan wanda aka yi musu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim shi ma suka rawaito shi. To kaga annabi ya hikaito wani hali cikin halayen annabawa wanda kuma shi kansa ɗaya ne cikin su, su annabawan ba bal shine shugaban su. Wannan ya nuna halayensa sai kuma haka ya kamata a yi koyi da su idan mutum zai samu kansa a cikin tsari na jarraba, tunda Allah na iya jarrabar bawa. Jarraba sai Allah ya haɗa ka da masu adawa da da'awa su kama ka saboda musulunci su cutar da kai, irin yadda yau Amerika ta kama waɗansu bayan Allah ba su je ba su gani ba, take tuhumar su ta'addanci, aka kai su tsibirin Guantanamo, aka ajiye su a kurkuku ana yi musu azaba launi launi daban. Kaga wannan jarraba ce daga Ubangiji subhanahu wataala. Irin yadda suka kama mutane suka ajiye a makare a kurkuku a cikin Iraki a wurare daban-daban, akwai kurkukun da suke na ƙarƙashin kasa, akwai ma na ɓoye wanda har yanzu an hana yan jarida zuwa wajen. Sai dai amma tunda Allah ya so ya fallasa su, mutanen su da kansu suke fallasa su irin cin mutuncin da suke wa bayan Allah a wurin.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: laysa ash-shadidu bis-sur'ati, innama ash-shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: laysa ash-shadidu bis-sur'ati, ba jarumi ba ne ba wanda yake yawan kayar da mutane a fagen kokowa, wannan ba shine jarumi ba. Ba a gane jarumi ta hanyar yawan kayi. Idan an zo fagen fama ka kayar da mutane, idan an zo filin dambe ka raushewa ne faɗi. Innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Akan gane jarumi ne ta hanyar wanda yake mallakar zuciyarsa idan fushi ya kama shi. Fushin baya sa yayi abin da yake ba daidai ba, fushi baya sa yayi abin da zai zo daga baya yana dama cewa da na sani da ban yi ba. Yakan mallaki zuciyarsa. A yi masa abu zai ji zafi din, zai ji ba daɗi, amma yakan yi cikakken, yana da cikakken control akan zuciyarsa sai da ba zai abin da bai dace ba. To wannan shine jarumi cikin mutane. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Babu ihtimal al-adha, babin da yake magana akan jurewa cutaswa, a riƙa cutar.